Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karon 208. A wannan karan muna tafe da muhimman abubuwa guda uku. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine hakikanin nasarar da harin da Hezbollah ta yi na harba wato rokoki 320 akan Isra'ila, wanda abubuwa ɓoyayyu suka fito ba cikakken bayani game da wace irin nasara hakan ta bayi ga. Isra'ila ta karyata, ta ce ba abin da ko mutum ɗaya ba a kashe mata ba, yayin da Hezbollah ta tabbatar da cewa harin ta yi nasara a wasu gurare waɗanda ta kai farmaki, tare da bayyana wani bidiyo wanda wannan ya biyo bayan zarge-zargen da ake na cewa wato Hezbollah ɗin ba ta kai wani hari na gaskiya akan Isra'ila ba. To da ƙarshe dai Hezbollah ta faɗi wato irin nasarar da ta samu. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine harin dakarun Yaman akan jirgin Girka da ke shawagi a cikin tekun Aden, wanda yake makare da kayan ɗanyen man fetur. Muhimmin abu na uku, nasarorin dakarun Falasɗinawa suka samu na halaka sojoji tare da rusa wasu gine-gine game da ƙwace makamai na sojojin Isra'ila. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a yanzu insha Allahu ta'ala. Amma gabanin mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Kamar da muka shelanta muku cewa mabukata sun yawaita, kuma akwai wanda ya same ni ya mun kuka banda ƙorafe-ƙorafe da muke ta samu daga yara ƙanana da mata, dai abin ba daɗin ci, wanda mafi yawan waɗannan da muka ambata muku suna kwana da yawansu da yunwa, wasu ci ɗaya, wasu ci biyu, yayin da wasu ba ma sa samun hakan. Hakan ce ta sa muka nema musu tallafi daga cikin wannan gidauniya, duk da yake ya saɓa wa manhajinmu, muna amfani ne kawai da lokacin Ramadana, ƙaramar sallah, babbar sallah. Amma matsin da aka shiga, musamman gashi yau ruwa gobe ruwa, hakan ta sa dole muka ƙara buɗe wannan gidauniya domin tallafa waɗannan mutane. Bari mu sa muku samfurin yadda muka gabatar da rabo ga duk wacce ku gani a nan, uwa ce ta marayu, sai 'yan tsirari na mutanen da suke marasa ƙarfi ne. Gaba ɗaya waɗannan mun ba su tallafi daidai gwargwadon abin da muka samu a cikin wannan gidauniya zuwa yanzu.
Kamar yadda kuke gani, waɗannan wasu daga cikin iyayen marayu ne da suka halarta domin karɓar tallafi na abinci daga wannan gidauniyar ta Alfurqan Walhuda. Gasu nan dai suna ta halarta duk da ba su ƙarasa shigowa ba, kamar yadda kuke gani. Gashi nan suna ta halarta. Insha Allah.
To fa 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani haka muka yi rabon abinci ga waɗannan bayan Allah, waɗanda mafi yawa daga cikinsu mace ce da aka mutu aka bar mata marayu, wata yara biyar, wata bakwai, wata 10, wata ƙasa da haka. Dukansu iyayen marayu ne, sai 'yan ƙil da muka saka daga cikin matayen marasa ƙarfi da kuma waɗanda suke kwance ba su da lafiya. Wannan fa daga cikin abin da kuka saka a cikin wannan asusu kenan. Da haka ga waɗanda suke son samun ladan ciyarwa suna iya ci gaba da saka tallafinsu a cikin wannan gidauniya domin sake ciyar da ire-iren waɗannan mutane. Domin kuwa a halin da ake ciki, kamar da muka gaya muku, ana cikin tsananin buƙatar da yunwa take kashe mutane. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da ke kwana da yunwa. Wannan ce ta sa dole muka buƙatu ga a buɗe wannan gidauniya domin tallafawa ire-iren waɗannan mutane. Kuna iya saka tallafinku a cikin asusunmu na First Bank mai lamba 2019 25 44 12 ko asusunmu na Jaiz Bank mai lamba 0004323691. Duka asusun guda biyu sunansu Abubakar Zubairu. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, Allah ya sa mu da ku gaba ɗaya mu tarayya a cikin ladan. Ba shakka muna ganin abubuwan ban mamaki na mawuyancin halin da mutane suke ciki. A wani rabo ne da na yi, wanda ni da kaina na da wani rabo da nake nawa, a kawai zan faɗi ne domin kwaɗaitar da mutane, domin ban taɓa faɗi ba. A duk wata ni daga ɓangare na ina ciyar da marayu, ina kashe kuɗi sama da naira 200,000. To a wannan watan Allah ne shaida na kashe sama da naira 300,000 daga aljihuna, daga abin da na samu, wanda gaba ɗaya ba shi da alaƙa da tallafin wani a cikin wannan gidauniya. To a cikin rabon da ne na ga abin mamaki. Wani mutum wanda na sani shekaru da ɗan dama a baya, wanda yake sana'ar gidaje na siyarwa da gidajen haya. Mutum ne da Allah ya rufa masa asiri. Yana yawo da makullai a cikin buhu ne, wato buhu ne zaka je ka ga kaya tili guda a cikin wannan buhun gaba ɗaya makullai da na gidaje, tsakanin gidajen haya da gidajen wato ko siyarwa, duka a ƙarƙashinsa suke, kamar dillali ne. To amma yanzu rayuwa ta juya masa baya, duk waɗancan harkoki nasa sun tafi. A sanin da na masa da mutum ne mai ƙiba, mutum ne wanda yake da ba shi da alamar wata furfura a jikinsa, ko ina gashinsa baƙi ne. Amma cikin 'yan shekaru ƙalilan wanda ba su wuce yatsun hannu ɗaya ba, ya yi wani irin tsufa gaba ɗaya kansa ya kunu da farfara har kan ƙirjinsa ko ina ya wata irin ya matsewa. Wallahi wannan mutumin duk wanda ya san shi ya san wannan tsufan na masibar talauci ne, ba tsufa ne na shekarun da ya yi ba. To wannan bawan Allah mun tallafa masa da kuɗin da duka ₦5,000 ne, ba wasu kuɗaɗe ne masu yawa ba. Kuka ya kama yi, ya ta kuka, na lallashe shi amma bai daina kukan ba. Ƙarshe dai na matsa masa ya gaya min dalilin kukan, sai yake cewa da ni wannan kuɗin da na bashi ya fi wata 2 wani ɗan adam bai ji kansa ya bashi rabin rabin haka ba. Yana fama da kansa. Ya ce wallahi saboda yunwa a gidansa akan sha ruwa a kwanta, a tashi da yunwa kuma a ƙara shan ruwa, da ƙyar yake iya samun ɗan abin da za su kai bakin su. Abin takaici ƴan uwa, ire-iren waɗannan mutane suna nan da yawa suna kwana da yunwa, kuma maƙwabtansu suna kallon su, sun san suna kwana da yunwa amma ba su iya taimaka musu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To hakikanin gaskiya duk mutumin da Allah ya bashi dukiya ya taskake ta ya ajiye, ya bar ƴan uwa da dangi a cikin yunwa, ya bar maƙwabta a yunwa, ya ƙi taimakon waɗanda Allah ya jarrabe su da talauci, to ya jira musibar da za ta faɗa wa dukiyarsa. Domin ka'idar Allah ce idan ya baka, in kana bayarwa Allah zai, mala'iku ne fa a sama suke addu'a, ɗaya na cewa Allah ka ba mai bayarwa, Allah wanda kuma bayarwa Allah ka ƙwace dukiyarsa, mala'iku ne suke wannan addu'ar. Allah yana cewa wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah yana karɓa yana shimfiɗawa, ma'ana in ya karɓan ma abinka shi kuma shimfiɗa ma zai. Abin da ya karɓa ka ba da karɓa ne, wato abu ne da ba mai yawa ba ne, amma shi in ya tashi zai shimfiɗa maka. Kuma Allah ya basudu rizqa liman yasha, yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Da mutane sun san alkhairin da ke cikin ciyarwa, wallahi mutum zai fifita ciyar da mutane akan mafi yawan bukatunsa waɗanda ba su da alaƙa da yunwa cikinsa. Amma rashin sani yasa mutane da yawa zaka ji ana ta kwaɗaitar da su akan cewa mutane suna ƙi. Allah yana cewa ha antum tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ga kunan ana kiran ku ku zo ku ciyar a hanyar Allah. Allah ya ce fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai wanda yake rowa, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu ala nafsi, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu ala nafsi, duk wanda ya rowa to yana rowa ne akan kansa. Mana yawa kansa rowa, kansa ya zalunta shine bai sani ba. Da haka waɗanda Allah ya horewa muna kwaɗaitar da su akan su ainihin wato ko ci gaba da tallafawa. Wannan ɗan nema masa tallafi ne maka na ɗan taƙi. Ba ta lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Bayan miyagun hare-hare da dakarun Hezbollah suka kai akan birane na Isra'ila, wanda muka ce sun harba rokoki har guda 220 tare da jirage marasa matuka. Mun shigar da kokonto game da harin Isra'ila, kasancewar wasu rahotanni sun nuna, wasu ma suna ambata kai tsaye cewa harin Isra'ila din, a harin Hezbollah din ya faɗa ne kan ɓangaren da yake ba wajen zama ba ne. Kuma ita kanta Isra'ila ta fito ta musanta abin da Hezbollah ta faɗa na cewa harin ta yi nasara akan birninta, inda Isra'ila ta ce ba a kashe mata ko mutum ɗaya ba, babu wani gini da aka rusa mata, asali ma duk abin da Isra'ila ta harba ya lalace ne akan iska. Sai dai daga baya Hezbollah ɗin sun yi martani, inda suka bayyana cewa sun kai farmaki a gurare da dama, daga ciki har da manya-manyan sansanoni na soji da barikin sojoji na Isra'ila. Misali, sun ce harin rokokinsu ya faɗa akan Meron Base, ɗaya ne daga cikin manya-manyan sansanin soji na Isra'ila. Haka a Neve Ziv da wato Zatun da Zaura da Sahel da Kaila da kuma barikin sojoji na wato UF. Duka waɗannan gurare ne a cikin Isra'ila waɗanda Hezbollah ta yi kirarin cewa harin ta ya faɗa musu, kuma Hezbollah ɗin ta ƙarfafi wasu daga cikin guraren da ambata da wasu 'yan bidiyoyi waɗanda cikin ikon Allah subhanahu wataala ba mu same su ba. Amma mun ji wasu kafafen yaɗa labarai da muka yadda da su sun ambaci waɗannan bidiyoyi. To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, ɓoye sirrin asarar da Isra'ila ta yi ba bakon abu ne a wajenta, domin ko yaƙin su da Falasɗinawa za mu ji suna ɓoyewa. Ta iwa Falasɗina suna iya cewa sun kashe musu mutum 50 ko 60, su kuma su taƙaice mutanen a cikin mutum 9 ko mutum 7 ko ma ƙasa da haka. Kamar yadda duk irin har-haren da Falasɗina suke kaiwa su ce sun, kamar da za mu ji a nan, su ce sun harbi, sun yi ruwan wuta a wasu yankuna na birane, har da birnin Tel Aviv a yau ɗin nan. A jiya da dakarun Hezbollah sun sanar da kai farmaki akan, ina zaton ko jiya ko shekaran jiya ne, sun yi ruwan wuta akan Tel Aviv. Ga ba ka taɓa ji Yahudawa sun fito sun ce ga irin asarar da hakan ya sabbaba musu ba, saboda sun ƙware sosai wajen ɓoye sirrinsu. Misali idan muka duba za mu ga jaridar Isra'ila mai suna Yediot Ahronot, wacce ta shahara ƙwarai wajen faɗin gaskiya, ko da ku hakan ya saɓawa abin da Isra'ila take so, ma'ana ya saɓa son zuciyarta. Jaridar Isra'ila mai suna Yediot Ahronot ta tona asirin abin da Isra'ila take faɗi na cewa tun bayan musayar wuta da aka fara tsakaninta da Hezbollah zuwa yanzu, bayan wato hare-hare da aka fara yi tsakanin ɓangarorin guda biyu, Isra'ila ta yi ikirarin cewa duka sojojin da aka raunata mata mutum 271 ne. Haka zalika Hezbollah sun kashe musu sojoji mutum 33. Inda jaridar ta Yediot Ahronot ta musanta abin da Isra'ila Take faɗi, inda ta ce adadin mutanen da aka raunata sun haura mutum 2,000, dukansu sojojin Isra'ila ne sakamakon hare-haren Hezbollah a kansu. Amma ba ta yi magana game da adadin mutanen da aka kashe ba, wanda idan mun yi kiyasi da adadin da Isra'ila ta faɗi cewa mutum 271 aka raunata, an kashe mutum 33, in muka kwatanta yawan mutane 200 sun koma sama da 2,000 a lissafin Yediot Ahronot, to 33 yana iya koma mutum 300 ko ma sama da haka. To saboda haka a har-haren Hezbollah ba shakka Isra'ila ta tafka asara, sai dai Isra'ila ɗin tana ɓoye. Wani abin mamaki, ko a yau ɗin nan Hezbollah sun sanar da sun kai farmaki a wasu sassa na Isra'ila, wasu wurare guda biyu waɗanda suka ce Isra'ila sun mamaye na birnin Lebanon. Ƙarshe Hezbollah sun kai wa Isra'ila hari a gun, kuma sun ce harin su yayi nasara, sun kashe sun raunata sojojin Isra'ila, amma kuma ba su faɗi adadi ba. Bar kai tsaye mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine harin dakarun Yaman akan jirgin Girka. Jirgi ne na ƙasashen Turai wanda yake ɗauke da dakon ɗanyen man fetur wanda an ce ya kai kusan wato tan ɗari wato 150,000. Ya kai kusan tan 150,000. A daidai lokacin da wannan jirgi yake kutsa ta cikin tekun Adan, dakarun Husi suka sha gabansa inda suka yi masa ruwan wuta na rokoki da jirage marasa matuƙa. Kamar da suka saki wani bidiyo inda suka nuna yanda wannan jirgi yake ci da wuta, ko mace wasu ɓangarori na jirgin, domin ko ba su rusa jirgin gabaki ɗaya ba. Bari mu saka muku bidiyon da suka saki wanda ya nuna yanda hari kan wannan jirgi ya kasance. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine bidiyon da dakarun Yaman wato Husi suka saki game da wannan jirgi na Girka wanda suka yi wa wannan mummunan hari. Bayan kai wannan hari, wato jirgin ya bule kuma ɗanyen man fetur ɗin ya fara sirara, yana silalawa, yana shiga cikin ruwa. Wanda in aka bar shi a nan zuwa wani lokaci duka wannan ɗanyen man fetur ɗin zai ƙare, kuma kun ji ana faɗin adadin ya kai tan kusan 150,000. Kaga yana ba ƙaramin adadi ba ne, mai yawan gaske ne. Hakan ce ta sa dole aka nemi sulhu da su, aka sa Iran ta shiga tsakani domin wato Husi su amince a zo a janye wannan jirgi. Ƙarshe dai dakarun na Yaman sun amince a zo a janye jirgin tun gabanin ɗanyen man fetur ɗin da ke ciki gama silalewa ya shige cikin ruwa. An aika da wasu jirage ƙanana, su ne za su gudanar da aikin janye wannan jirgi. Ma'ana jirage ne waɗanda dama kusan an ƙirƙire su ne domin aiki makamancin. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan fa dakarun Yaman suna yi wannan ne a cewar su domin taimakawa Falasɗinawa waɗanda aka zalunta. Da haka za su ci gaba da kai farmaki akan jiragen Isra'ila da na Amerika da Ingila da dukkan wani jirgi wanda yake da alaƙa da Isra'ila.
Banda jiragen da ba su da alaƙa da Isra'ila. Amma duk wanda ke da alaƙa da Isra'ila zai kyauta ta cikin wannan ruwa, sun ce sai sun kai masa farmaki har sai an janye yaƙin mamayar da ake wa Falasɗina. Bar kai tsaye mu tafi kan muhimmin abu na uku kuma na ƙarshe. A ranar 26 ga watan August, wato kwanaki 4 da suka gabata kenan, dakarun Falasɗinawa sun kai farmaki akan wani gida wanda sojojin Isra'ila ke ciki. Sun kai farmaki ne a matsayin kamar hari na kwanton ɓauna, inda suka ɗanawa gidan tarko guda biyu. Na ɗaya, dasa bama-bamai ta hanyar yi wa wannan gida ƙawanya da bama-bamai, na ɗaya kenan. Na biyu, buɗe wuta akan sojojin Isra'ila. Da farko sun fara harba bindigogin TBG akan wannan gida, inda suka halaka wasu daga cikin sojojin Isra'ila, daga baya kuma suka tada bama-bamai. Hikimar su a nan shine, idan suka yi harbi, dole wasu za su yi ƙoƙarin fita daga gidan su ce za su gudu, dole ne wasu za su fara ƙoƙarin kare kansu. To suna cikin haka, da wanda ya shirin guduwa da wanda yake tunanin bari ya mai da martani, ba su ankara ba kuma sai su ji abin ya wuce haka, sai dai su ji an tashe su da bam gaba ɗaya. Ba shakka wannan salo ne mai hatsarin gaske wanda ake, ko mu ce tarko ne mai hatsarin gaske wanda aka ɗarawa sojojin Isra'ila, wanda dama zai wahala a ce su iya fita. A cikin wannan farmaki, kamar da suka bayyana, sun kashe sojojin Isra'ila mutum biyar cif cif a wannan guri tare da raunata adadi mai yawa. Wannan harin kwanton ɓauna ya faru a yankin Karara da ke arewa maso gabashi na birnin Khan Yunis da ke kudancin zirin Gaza. Haka zalika a dai wannan yanki na Karara sun harbe wani sojin Isra'ila wanda suka ce sun hango shi ne ta taga a cikin wani gida, kamar yadda wani bidiyo wanda suka saki akan wannan ya nuna. Za ku gani a cikin bidiyon idan mun samu dama mun saka muku shi a nan, domin muna so mu rage saka bidiyoyi saboda suna iya zama tuhuma wata rana. Muna jin tsoron su sosai, shi sa muke sa muku su a gurin. Idan ku har za mu sa muku su a nan, to muna canja musu launi. A cikin wannan bidiyo an hango sojin Isra'ila yana kai komo a wata taga, inda dakarun Falasɗinawa suka auna wannan soja suka halaka shi. Yana daga cikin nasarorin da suka samu, Saraya al-Quds sun sanar da cewa mayakansu sun ƙwace wasu kayan yaƙi na sojojin Isra'ila bayan halaka waɗanda suka halaka tare da raunata waɗanda suka raunata. Wannan ya faru bayan yin gumurzu da aka yi a wani yanki na wato gaɓar yammacin tekun Jordan. Bayan kashe waɗannan sojoji tare da raunata wasu gami da kwashe kayayyakin yaƙin su, sun ci nasarar harbo wani jirgin yaƙin Isra'ila wanda ya nufato wannan wajen, wanda jirgi ne maras matuƙi wanda aka saito shi wajen, sun ci nasarar harbo wannan jirgi. Kuma tuni sun sallama sun miƙa waɗannan kayan yaƙi na sojojin Isra'ila ga ƙwararru domin aiwatar da bincike a kansu da shi kansa wannan jirgi maras matuƙi, domin ganin menene a cikin jirgin, wani irin shiri aka yi masa. Ta haka ne fa wani lokacin dakarun Falasɗinawa suke satar fasahar Isra'ila. A wani lokacin Isra'ila takan harba jirage marasa matuƙa da wasu makamai waɗanda Hamas ba su da su, kuma ƙarshe Hamas ɗin su zo su kwaikwayi wannan abin. Saboda suna da ƙwararrun da in sun kalla sun san me aka shirya, za su yi amfani da na'urorinsu da ƙwarewarsu, ƙarshe sai su ƙirƙiri makami makamancin wannan wanda za su yaƙi Isra'ila. Ba da jimawa ba, 'yan kwanaki da suka gabata, ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori na Isra'ila ya shaidanta cewa Hamas suna amfani da wasu irin makamai da su kaɗai suke ƙera kayansu, ma'ana ba wani ba ne yake ba su makamai. Wannan jami'in Isra'ila ne yake faɗin wannan magana, yaya kuma waninsa? To saboda haka mutanen suna amfani da ilimi sosai, suna da ƙwararru fiye da yadda ita kanta Isra'ila da Amerika take zato. Daga cikin nasarorin da suka sanar sun samu, sun ce mun yi ruwan rokoki akan birnin Tel Aviv ta hanyar amfani da roka mai samfurin M90 da kuma motor shells masu yawa, wanda mun yi magana akan menene motor shells tun a baya. Sun yi musu ruwan rokoki da waɗannan samfuri na makamai akan birnin Tel Aviv. Sai dai wace irin nasara harin ya kai ya bayi ga wannan abu ne da Isra'ila ba za ta iya fitowa ta faɗi hakan ya yi nasara wajen taɓa su ko ba su bai nasara ba. Haka zalika dakarun Alƙasam sun sanar da cewa sun yi ruwan wuta akan wani matsugunnin soji a yankin Kaisofim. Haka zalika a yankin Ainu Salisa nan ma sun yi ruwan wuta a kan wani matsugunni na sojojin Isra'ila. Haka zalika Sarar Al-Qudus sun sanar da cewa sun ci nasarar harbe wasu sojoji guda biyu da Isra'ila waɗanda suka ɓuya a cikin wani gida a wajen makarantar Ibn Uthaymeen a yankin wato Satir Asharqi a birnin Khan Yunis. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan takaitattun nasarori ne waɗanda suka sanar sun samu muka takaito muku, in banda haka suna da yawan gaske. Sai wasu 'yan bidiyoyi da suka saki waɗanda suka nuna irin nasarorin da suka samu a cikin wannan yanki.